Misbah, Episode 69, Episode na 69. Ƙaton gida ne sama da ƙasa, sai guda biyu masu kama da juna sun ƙawatu iya ƙawatuwa. Daga can gefe kuwa wani ƙarami ne flat, ga kuma shuke-shuke ta ko'ina cikin gidan, domin har roundabout ne ƙarami cikin gidan. Tsakiyarsa ruwa ne ke feshi, ga tattabaru sai shawagi suke ta yi cikin gidan, irin manyan nan farare tas. Can gefe wurin ajiye motoci ne, motoci ga sunan birjik, kai tsayawa faɗar yadda tsarin gidan yake ma ɓata lokaci ne, domin komai tsarin gidan abin burgewa ne kamar ba a ƙasan nan ba, gidan yayi iyayi. Duk cikin ‘yan sakanni kaɗan Bahijja ta gama hararo iya abin da ta gani. Tana cikin motar, don haka tana fitowa daga cikin motar kanta ƙasa, ba ta tsaya wani kalle-kalle ba, bare wani ya ganta ya ce ta yi ƙauyanci. Tana ɗaga idanunta can ta hango shi tsaye ta saman bene, ya sako mata ido yana kallonta. Duk da yake daga nesa yake, ta gano ita yake kallo. Nan ta yi saurin kau da kai kamar ba ta gan shi ba. Daga can ya ɗago murya ya ce, "Malam Sama'ila, ka yi mata iso zuwa ciki mana." Haka suka taho, yana gaba tana bin sa a baya kanta ƙasa cikin natsuwa, dama kowa ya san da haka. Suna isowa falon yana saukowa. Falon kan babu magana, abu ɗaya ne ya faɗan mata da gabanta da ta shigo falon, yadda ta ji shi sak irin ƙamshin room freshener ɗin da suke amfani da shi a gidansu. Kuma zaɓin Dini ne, yana matuƙar son shi, domin shi ne ya sa mata son ƙanshinsa. Haka ita ma ta ji duk duniya ba ta da room freshener da take so sama da shi. Nan ta tuno wani lokaci da Dini ya dawo daga asibiti ya shigo cikin ɗakinsa ya same shi tsab, ga ƙamshin room freshener na tashi. Nan ya rintse ido yana shaƙarsa, yana buɗe ido sai ya ga Bahijja a gabansa. Nan ya yi saurin buɗe hannayensa, ta zo ta faɗa jikinsa. Ya ce, "Misbata, ki yi ta yin abin da mijinki zai ta son ki har ƙarshen rayuwa. Wannan ƙamshin da nake shaƙa ba shi kaɗai nake shaƙa ba, har da so da ƙaunarki nake shaƙa. Misba, ina son ki da wannan ƙamshin naki, yadda kike saka ni nishaɗi da ƙara min son ki da sha'awarki, don Allah kada ki guje ni, duk rintsi duwuya zan ta nuna miki so da ƙauna har abada, na yi miki alƙawarin hakan Misbata, ina son ki." Cikin daƙiƙu ta yi wannan tunanin, nan da nan ta kori tunanin cikin ranta ta ce, "Dini, ƙarya kake." Ta yi ƙoƙarin daidaita natsuwarta don kada ya gane akwai wani abu da ya taɓa zuciyarta, da yake ita mace ce mai hikima. "Barka da zuwa fadata, Dokto, kin cika alƙawari." "Barka ka dai, ya gida? Ai ni ba na karya alƙawari matuƙar na ɗauka, don haka kai ma ina mai baka shawara ka zamo mai cika alƙawari domin ka zauna lafiya." "Godiya nake likita da wannan shawara da kika bani, zan ƙoƙarta na gani ma na zama mai cika alƙawari." Iya abin da ta ce kenan, sannan ya ce, "Ki zauna, bari na zo miki da marar lafiyar naki, yana tare da Hajiya." Da ƙyar ma ya je gurinta. "To, babu laifi, ina jiranka." Nan ya juya ya yi ciki, nan ta samu damar sake shaƙar ƙamshin nan, ta ji ƙamshin ya yi mata wani irin rashin daɗi, ta ji gaba ɗaya ta tsani ƙamshin domin yana tuna mata da rayuwarsu da Dini, ita kuma ba ta ƙaunar abin da zai sa tana tuna Dini da rayuwarsa wacce ta riga da ta shuɗe. Sallamar da yi ya sa ta yi saurin ɗago idanunta don ta amsa. Tana cire kai suka yi ido biyu da yaron. Kallon junansu suka yi, nan ya tsaya yana mata kallon ina ya taɓa ganinta. Nan ta saki murmushi, da sauri ya saki hannun mahaifinsa, da sauri ya nufo ta da gudu yana faɗin, "Mama, oyoyo," sai dai furucinsa baya fita sosai. Ita ma cikin sauri ta buɗe hannayenta, ta yi ƙasa daidai tsayinsa, ta rungume shi, cikin jin daɗi ta ce, "Oyoyo my boy, Abba kana lafiya?" Wani daɗi ya ji ya kama shi tare da wani nishaɗi haɗe da wani irin mamaki da wannan dangantakar da ke tsakaninsu. Ya rasa wani irin ƙauna ce lokaci guda ta gudana Tsakanin ɗansa da ita kamar dama can sun san juna. Amma da ya tunanin Allah lokaci guda yake yin abu idan ya so hakan ya kasance. Nan ta raba shi daga jikinta ta mayar da kallonta ga mahaifinsa. Ga mamakinta sai ta ga ba shi kaɗai ba ne, wata dattijuwa ce wadda ko ba a faɗa maka ba ka san ita ce mahaifiyarsa, domin komai irin nata ne, fara ce ita sosai, kyakkyawa da ita, daga ganinta ka san tana cikin ji da kwanciyar hankali. Cikin girmamawa ta gaida ita ta amsa tana murmushi ta ce, "Sannun ki ta, barka da zuwa. Yawwa, na gode, ya jikin abban?" Cikin rashin fahimta Hajiya ta ce, "Abba kuma, wani abban?" Cikin murmushi Alhaji Umar ya ce, "Hajiya tana nufin Muhammad ne, kin san bai iya faɗin sunan kowa ba daga mama sai Abba. A ranar da muka haɗu ta tambayi sunan shi sai ya ce mata Abba, shi ne ta yi tunanin haka ne sunansa." Murmushi ta yi ta ce, "Allah sarki, ai Muhammad sunansa, mahaifinsa yake kira da Abba." Bahijja ta ce, "Ayya, ana yi tunanin sunansa ne haka, to Allah ya ba shi lafiya." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Hajiya ta ce, "'Yata, ya sunan naki ne?" Ta faɗa cikin murmushi tana mai kallon Bahijja. "Sunana Dr. Bahijja, Hajiya." "To, ni kuma sunana Umar Faruk Suleiman, amma wasu suna kirana da Alhaji Umar, amma dai ke zan so kina kirana da Faruk kamar yadda mafi yawan jama'a ke kirana." "To, ni kuma sunana Hajiya Salamatu, ni ce mahaifiyarsa." "Hajiya, ai na ga alama saboda ga kama nan, kowa ya gani ko bai tambaya ba zai san hakan, sai dai ban ga maman Muhammad ba, ko ba ta nan ne?" Nan da nan yanayinsu ya canza. Bai iya magana ba sai Hajiya ce ta ce, "Allah sarki, ai ta rasu yau shekara 2 kenan a sanadiyar hatsarin da suka yi daga hanyar Abuja zuwa Gombe. Wanda sanadin hakan ne Muhammad ya gamu da wannan lalurar da yake tare da ita." Cikin alhini da nuna tausayawa ta ce, "Allahu akubar, Allah ya mata rahama, ya sa aljannan makoma da sauran magabatanmu da iyayenmu." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Nan ta mai da kallonta gare shi ta ce, "Ina mai maka ta'aziyar matarka, Allah ya ji ƙanta." "Na gode sosai Bahijja, Allah ya ba da lada ya bar zumunci." Bata ce komai ba ta mai da kallonta kan Muhammad, ta janyo shi jikinta tana shafa masa kai ta ce, "Ina son ganin maganin da kuke masa amfani da su, domin akwai abin da nake son dubawa." "Babu komai, bari na kawo ki gansu." Ya miƙe cikin sauri, shi kuwa Muhammad sai wani narkewa yake yi a jikinta. Hajiya na murmushi ganin yadda Muhammad yake mata, mutumin da bai yarda da kowa, ko ita idan ya yarda da ita sai dai idan babansa baya nan, amma cikin ƙanƙanin lokaci dibi yadda yake shi da ita kamar da can ya rayu da ita. Hajiya ta ce, "Dr. Bahijja, ina mamakin sabo da juna da kuka yi da Muhammad cikin ƙanƙanin lokaci, shi da baya yarda da kowa sai mahaifinsa." Murmushi ta yi ta ce, "Allah sarki Hajiya, ai haɗuwar jini ce, ni ma haka nake jin sa a cikin raina kamar da ma can muna tare." Hajiya ta ce, "Mun gode fa doctor." "Ai babu komai Hajiya, ai yanayin aikinmu ne haka, dole sai mun saba da marar lafiyanmu." Daidai lokacin da Faruk ya ƙaraso falon ɗauke da tarin rasit na magunguna, yana zuwa ya miƙa mata ya koma gefe ya zauna. Har yanzu Muhammad na jikinta, domin haka Allah ya shi da son jiki. Sai da ta gama duba komai sannan ta shiga tambayarsa irin matsalolin da yake tare da su tun daga ranar da abin ya faru. To haka ya shiga mata bayanin komai tana sauraronsa. Nan ta ware wasu da yawa daga cikin magungunan ta ce a daina masa amfani da su, ta kuma rubuta masa wasu da take son a nemo mata yanzu. Suna zaune ya buga waya akan a kawo masa duk magungunan da ta rubuta masa. Nan ta shiga yi wa Muhammad gwaje-gwaje, tana lura da irin kallon da Faruk ke mata, nan ta ɗaura fuska kamar bata gani ba, amma shi da yake ya gano manufata sai abin ya shiga sa shi murmushi. To, bata bar gidan ba sai da ta shafe sama da awa 6 a gidan, domin da ta shirya tafiya Muhammad zai hau rigima wai dole sai ya bi ta. Haka dai aka yi ta fama da shi, shi kansa Faruk yau bai leƙa nan da can ba, Yanayin daɗin kasancewarsa da Bahijja a gidan, domin ko bai ce da ita komai ba, kawai kallonta ma yana sa shi wani irin nishaɗi. To ta yi masa ƙoƙarin bashi maganin bacci ya hana ta, ya ce bai son ta bashi da daddare ya hana shi bacci. Nan ta fuskanci shi ma kamar baya son tafiya ta ne, don haka ta ce masa, "Ba komai, zan yi abin da ka ce."